Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Kada ku tausaya 'yan bindiga, ku buɗe musu wuta ko sun shiga cikin mutane, gwamnan Arewa ya hassala. Gwamna Aminu Bello Masari na jihar Katsina ya buƙaci sojoji kada su sassauta wa 'yan bindiga a ko ina suka gamu. Masari ya roƙi sojojin Najeriya da su buɗe 'yan bindiga wuta ko sun shiga cikin mutane, amma kada su ɗauki mataki don kar a kashe mutane da yawa. Masari ya faɗa haka ne a yayin da ya karɓi bakuncin ministan labaru Lai Muhammad, wanda ya zo jin yadda ta wakana. Gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya roƙi sojoji kada su tausaya wa 'yan bindiga a ko'ina suka ga musu buɗe musu wuta kawai, kamar yadda Aminiya Hausa ta rawaito. Gwamnan ya ce matakan da aka ɗauka sai ya jefa rayuwar 'yan bindiga cikin mawuyacin hali, inda a yanzu suke ƙoƙarin shiga cikin mutane. Amma Masari ya buƙaci dakarun sojoji kada su tausaya musu ko da sun shiga cikin mutane, su buɗe musu wuta ko da hakan zai haifar da kisan mutanen da ba su ji ba su gani ba. Sai dai kuma Masari ya roƙi jami'an sojoji su ɗauki matakan kariya ga mutane idan irin haka ta faru, gudun kashe waɗanda ba ruwansu da yawa, kamar yadda The Cable ta rawaito. Gwamna Masari ya yi wannan furucin ne a yayin da ministan yaɗa labaru da al'ada Alhaji Lai Muhammad ya ziyarce shi domin samun bayanai akan irin nasarorin da ake samu da yaƙi da 'yan bindiga. A nasa ɓangaren, ministan ya ce, daga yanzu gwamnatin tarayya ba za ta amince da sulhu da 'yan bindiga ba ko kuma wasu 'yan ta'adda. Da yake tofa albarkacin bakinsa, Sarkin Katsina Alhaji Abdulmumin Kabir Usman ya ce ba daidai ne tattaunawar sulhu da irin waɗannan mutanen ba. Ya kuma ƙara da cewa waɗannan mutanen ba su da addini, kamata ya haɗa ƙarfi da ƙarfe a ɗauki duk matakan da suka dace domin kawar da su baki ɗaya. Duk duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan jawabi na Hadiza Gabon, fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano, wacce take taka muhimmiyar rawa a dukkanin fim da ta bayyana a cikinsa, wanda a lokacin ganiyarta ta kwashi lambobin yabo da dama. A yau ne muka ke da wani postin a shafinta na IG inda take cewa bani da buri sama da auren Sheikh Ali Isa Pantami, cewa jaruma Hadiza Gabon. Jarumar fina-finan Hausa ta Kano da Hadiza Gabon ta bayyana cewa ba ta da buri a rayuwarta sama da ta auri ministan sadarwa Malam Ali Isa Pantami. Jarumar ta ce tun tana yarinya karama take da burin auren mutum irin Ali Pantami, wanda ke da ilimin addini da na zamani. Ta ce ko a yanzu idan Pantami ya amince zai aure ta, za ta daina harkar fim ta aure shi ta buɗe sabon shafin rayuwar aure da shi. Idan ba ku manta ba, ko a shekarar da ta gabata sai da ministan sadarwa yi wa jaruma Hadiza Gabon comment a shafinta na Twitter, abin da ya jawo cece kuce kenan, inda mutane da dama suke zargin akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Ali Isa Pantami da jaruma Hadiza Gabon. Za mu iya karɓar ra'ayoyinku game da wannan haɗi da kuke gani kamar zai yiwu, duk da ma Hausawa suna cewa hanyar jirgi daban ta mota daban, amma dai lamarin aure abu ne na Ubangiji, idan ya kaddara babu wanda zai isa hana shi. A wani labari kuma na daban.
Ku yi subscribe ɗin tashar mu domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe.